Ilimi shi ne ƙashin gadon bayan ci gaban kowace al'umma. A ƙoƙarin da yake na tabbatar da al'umma ta kurɓi romon ilimi, Mataimakin Shugaban Ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya assasa wata katafariyar makaranta a mahaifarsa ta unguwar Lamisula Jabbamari.
Kumshe Community
Muhammad Mahmud Alƙali shi ne shugaban makarantar, ya ce kuma dukkanin mataki na karatu a wannan makaranta kyauta ne.
Muna gode wa mataimakin shugaban ƙasa da ya kawo mana wannan alheri a wannan, kuma mu mun yi mishi alkawari za mu sa wannan wajen kan hanya bisa tsari da dokoki.
Dr. Babakura Mamman Gadai, wanda ya jagoranci wani zama da masu wuƙa da nama na unguwar ta Lamisula Jabbamari, ya bayyana alfanun ilimi, sannan ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da mataimakin shugaban Najeriya ke yi ta fuskar haɓaka fannin ilimi.
Kumshe Community
Makarantar nan, Vice President ya sa hazakan waɗanda suka gafurta a cikin harkan ilimi, wanda su ne suke jagoranta wannan makarantar. Shi yasa mun zo kuma mu san meye ne yake gudana a makarantar, ya za a gudanar da makarantar, kuma alhamdulillahi su.
Wannan katafariyar makaranta dai ta ƙunshi ɓangaren nazare, firamare, sakandare da kuma ɓangaren yaƙi da jahilci na maza da mata. A cewar Dr. Kulima, yabon gwani ya zama dole la'akari da yadda mataimakin shugaban ƙasar ke tallafawa fannin ilimi. Ko shakka babu, ilimi shi ne jigon ci gaban rayuwa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga unguwar Lamisula Jabbamari, mahaifar mataimakin shugaban ƙasa a birnin Maiduguri.